Kaga Baffa Hotoro, billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi sallama ne kawai na gan shi a bayana. Sai ina kokonto dan ni ban taɓa ganin sa gaba da gaba, sai dai a kyamara. Na ce wannan Baffa Hotoro ne, ina ta haka. Sai muka gaisa, ce ya ce shi ne. Na ce, "Ah, ya baka sanar da ni ba?" Ce, "A ai in mun sanar da kai tayi kace kar mu zo." Kuma ma ai kuna nan ma kafin wasu zo mana hana su zuwa.
Eh, sosai.
Kama kaga yan bidiya da sai suka ce a ya nemi taimakon mutanensa. Kai, ka san su yan bidiya fa addinin su sun gina shi akan ƙarya ne da kazafi da sharri, kuma wala ko kunya ba sa ji. Dan bidiya yayi ƙarya yau, yayi gobe, yayi jibi, kuma matsiyaci gobe ma fa zai ƙara. Yanzu ina magana suka yada suka ce wai alan waƙa yayi ƙara na, har yanzu ina san macin. Suka ce wai na fita a guje zan tafi zan gudu Jos aka kamo ni. Wani ɗan sanda ne ya kamo ni? Wani almajirai na guda nawa? Guda huɗu ko? Su ma za su gudu ne? Shegu tsinannu kenan, tsinannu.
Wallahi ni ma na fita na gari kafin na so tafsiri na ce mutanen nan tsinannu ne.
Tsinannu ne.
Wai mala ya fito zai gudu.
Zai gudu da shi da almajirai, sai 'yan sanda suka musu rip, har an sa hoton nan sanda a nan gari nan a tsakiya. Sai wani ya bugo mun, malami daga Gombe ya bugo mun, muna magana magana, su ce don Allah malam ina son tafiya tsakanin da Allah, ina kake? Nace a gidana kan gadona. Ya ce a
Wallahi ni ma an kira ni. Kana ina? Na ce musu ina gida. Ina malam? Na ce musu malam na gida. Wallahi.
To wai dan Allah, wai shin makaryaci daɗin me yake ji ne? Wallahi ka san abin da ya sa.
Jiya akwai ɗan uwa Malam Baffa Hoto ya yi tsokaci akan wani karatu da muka yi a wannan masallacin game da hakkokin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kalmomi guda biyu da na yi amfani da su bayan na kore rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ba a rantsuwa da manzan Allah. Sai na ce ba don manzan Allah bai kai ba, ba don manzon Allah bai isa ba. Wannan mafhumi sai ya ba da kenan ba don manzon Allah bai kai ba, kenan in ya kai za a rantse da shi? Kun fahimta? Abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ba don manzon Allah bai da daraja ba, ba kuma don manzon Allah bai da matsayi ba. Ko uban mata da na buga misali da shi, ai abinda nake nufi ba don uban matan bai da matsayi ko bai da daraja ba, amma ba ina nufin ba don manzon Allah bai kai ba, inda ya kai kenan da za a iya rantsuwa da shi. Sarki ya tabbata ga Allah. Saboda haka abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba don manzon Allah bai kai ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba, ba don manzon Allah bai isa ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba, amma ba huruminsa ba ne, ba hakkinsa ba ne a yi rantsuwa da shi. Saboda haka muna godiya da gyara, Allah ya saka da alkhairi. Fa subhanaka.
Baffa Hotoro da jama'arsa da ma duk kowa ma mai goyon bayansa. Wallahi malam ya zata dan Allah kake. Allah ni ina da yakinin Malam Ahmad Tijjani Guruntum ba ya zata dan Allah kake, ya zata a'a dan a gyara ne, dan a ganar da jama'a ne. Ka fito kai magana ya fito cikin girmama kai, malam malam ne kaji ilimi yayi. To amma fa duk wanda yayi ilimi bai aiki da shi ba, hakika ya bata lokacin sa. Baffa Hotoro, kar ka yadda ka bata lokacin ka wallahi. Matukar kuma baka aiki da ilimin kan nan ba, ka bata lokacin ka ne. Maganar da malam ya fito yayi bayan kayi magana, wanda ya ce yana nufin wannan wanda ya ce ba dan manzan Allah bai kai ba ne, ba dan bai isa ba ne, yana nufin ba dan manzan Allah bai da matsayi ba ne, duk duniya kowa a haka ya ɗauka. Bacin da kai da gurbataccen tuna ka fito kai wannan magana, sai wasu ku goyi bayan ka. To su ma kafin su goyi bayan kan a da din yadda malam din ya faɗa haka suka ɗauka. To amma kamar ba dan Allah kake ba, kamar dan wata ɗaukaka ne kana so a ita ce ku ce dole kai wai lalle sai malam ya fito ya ce maganar da ya janye. To a na menene zai janye bayan ga abin da yake nufi duk duniya kowa aka yi fahimta? Allah ya ji kan Dr. Idris Dutsen Tanshi, wata magana ya ce na yi bayani, na yi bayani, na yi bayani, amma mutanen da yake tsire suka ce a'a ai ka zagi annabi ne. Yawa wato Allah, Allah ka sa kar Malam Ahmad ya ƙara magana. Allah, dan girman ka sa kar ya ƙara magana. Mu ko muna nan, in ta yi tsami za mu amar muku.
أكرر لكم يا إخواني، ليس من العلم في شيء أن يخرج المردود عليه مبينا قصده. إذا كان اللفظ دالا على باطل، يا أخي، هذا انتهى، فلا يطلب منك بيان قصدك، المطلوب منك التراجع عن لفظك، وليست القضية أصلا عن قصدك، ولسنا نتحدث عن قصدك، وليس لنا سبيل إلى معرفة ما في ضميرك، وهذا لله عز وجل، وهذه نيتك ومرادك، وهو بينك وبين ربك. فالذي علينا هو النظر في لفظك، ننظر في لفظك الذي استعملته، هل هو مخالف للشرع أو مخالف للشرع؟ فنحن نرد على لفظك، وأنت تخرج من أجل بيان قصدك. ليس من العلم في شيء يا إخواني، افهموا، افهموا هذا، ليس من العلم في شيء. وإنما اخترت هذا اللسان من أجل أن أقلل الفوضى، اخترت لسان العلم من أجل أن أقلل الفوضى، ومن أجل أن أختار الذين يستمعون إلي. أريد أن يعني أبعد كثيرا من المستمعين وأخرجهم من دائرة النقاش، وأجعل النقاش بيني وبين إخواني من طلاب العلم. ليس من العلم في شيء أن أرد على لفظك وتخرج من أجل بيان قصدك. خذوها إخواني قاعدة، ليس من العلم في شيء أن تخرج من أجل بيان قصدك، وأنا إنما رددت على لفظك. فهذا من سبيل أهل الجهل ومن سبيل العوام. هذا شأن العوام يا إخواني. العامي هو الذي يرد على لفظه فيخرج من أجل بيان قصده، هذا هو العامي الذي لا علاقة له بالعلم، الجاهل. أنا أرد على لفظك وتخرج من أجل بيان قصدك، ما علاقتي أنا بقصدك؟ إيش علاقة بيني وبين قصدك؟ ومتى كان ردي موجها إلى قصدك ونيتك؟ فهذا ليس من العلم في شيء يا إخواني، افهموا هذا وخذوه، وبارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.